Sabon babi da ya zo da shi na san annabi. Fa kana ma'ashi wanti ashi fa qulu jiharan inna barhama qad ashik. Faɗi da ƙarfi, barhama yayi shagafi a cikin annabi Muhammadu. Faɗi da ƙarfi kai shi yace na yi kuka wa afdaitu tubu'a famal buka siwa la ilaha illallah. Shehu Ibrahim. To alhamdulillah, insha Allah wanda mu fara daga farko sai ya zama wannan maulidin muna ke dorawa ko hakan zai fi, tunda wayo kuka yi suna jina ina ta gargazar baitin biya ne ba wanda taɓa cewa zo ka fassara mu. To tunda suka ce kuka ce zo ku fassara, amma ko da ke na san duk ta inda zan fita akan baiti ɗaya sai da na yau shehu majalisi guda, billahi da ya ce bashirun nazirin rabbu, ko sai da na yi majalisi waye rabbu, sai ina ma za ka sami lakcar waye rabbu sunanta, in ma kai mai girugi dai na riga na kare. To a farko za mu fara da tafsirul usuli ila hadaratul rasul, taysirul wusul, subhanallah subhanallah, ila hadaratul rasul, harful alif. Shehu ya ce abal qalbu, abal qalbu illa an yakuna mutayyaman halifa gharamin bin nabiyyi muhayyaman. Abal qalbu, tunda da rai ake magana, duk wanda ya isa ya san rai ce, ko ba haka bane ba? Tunda sayyidina Muhammad Rasulullahi ya ce mana inna fil qalbi mudgatun idza salahat salaha al jasad kullu wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu ala wa hiya al qalbu. Mazala yace a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru duk jiki ya gyaru, idan ta ɓaci duka jiki ya ɓaci. Shi sa kaga mu ahli sufa ba mu mai da hankali kan komai ba bayan zuciya. A kama ranka a Allah ka saida, a cire hikidu, a cire hasadu, a cire kiburu, a cire ujubu, a cire rubiyatul fadil, ko ba haka bane? A cire hikidu. Tun aka saita ka aka cire maka gairu kuma da gairiya, ko fada an ka naqatul gaini fal gaini zahir fa naqatuka ainal aini, aka kai ka wannan gunto sai a sake ka. In aka buge ka a cikin Allahu sai kuma a jawo ka sai a girgije ka. Yawwa, to shi ke isa ba mu nufi kowa ba bayan zuciya. Sayyidina Muhammad Rasulullahi kuma yana gaya mana cewa innamal a'mal binniyat. Ya ƙara ce mana inna la yanzuru ila wala ila walakin innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Shi za ka mu zama masoya a baki. Allah yana kallon zuciya ne sai kuma ya kalla aiki. Shin aikin naka sadafa ya yi daidai da abin da zuciya ya ita kadabi ta kudirce? Idan aikinka ya yi daidai da abin da zuciya ta kudirce to ka sha. Idan aikinka bai yi daidai da abin da zuciya ta kudirce ba to ka faɗi. Allah ya ba mu ikon bin annabi Muhammad. Shi za su yi ce abal kalbu, zuciya ya ki. Da larabci alƙalbu namiji ne, mun da Hausa kalbu zuciya mace ce. Abal kalbu zuciya ya haƙi illa an ya kuna mutayyaman, sai dai ya zama mai miƙa wuya. Halifa garani yana shimfiɗa, yana tsatsara yabo bin nabi ga annabi Muhammadu muhayyaman, yana mai gigi cewa zuciyar barhamu ba ba za ta yadda ba sai ta zama mai miƙa wuya gawa ga sayyidina Muhammadu Rasulullah. Kuma Allah ya lamunce mana miƙa wa manzon Allah wuya da zuciya da baki ma saboda annabi Muhammad. Ita abitu bi lailatin min sahranan munshidan li zikri allazi qad taba bad'an wa maqtaba. Abitu na kwana bi lailatin cikin cikar daren nan sahranan munshidan, ko Sahrana ina yanka gaban kenan, ko ba haka ba ne? Yace kana son ka girma kuma kana bacci. Wa man talaba al-ula sakhiran layali. To shi za ce sahrana mun shidan ce iza abada al-ubbadu fil qasr barhamu kenan. To abin da ake so ka gane kenan, ni kawai ne nake yi munshidan yabo nake yi li zikirin lazi cikin ambaton wannan qattaba bad'an wa mahtaman, wanda ya daɗaɗa a farko, wa mahtaman kuma ya daɗaɗa a ƙarshe, annabi Muhammad. Kaji wani yaɗe ko kuma ka ce annabi ɗaba badu'u ya daɗaɗa ƙarshe, ko wa mahtamu kuma ya daɗaɗa, ko ɗaba badu'u ya daɗaɗa farko, wa ɗaba mahtamu aidan kuma ya daɗaɗa ƙarshe. Gawa ga masoyinsa, masoyin annabi Muhammadu farkonsa ta yi daɗi, haka na ƙarshensa ta yi daɗi. Imana yo ina ƙarshen da ta fi a ɗauke ranka gaban annabi Muhammadu akwai? Na yi waƙa kutun da guda, na yi faɗi irin yadda nake so na mutu, kuma wallahi haka zan mutu. Wani na karanta hadisi aka ce yau shekarar ka nawa da mutuwa? Ce shekararsa kusan 90, amma yanzu bai daina jin ɗacin mutuwa ba. To na ce annabi ne ka zo inda za a ɗauki nuna ba, dan kana kallon annabi na ranka da wani ɗacin mutuwa ga fuskar annabi Muhammad. To idan kana son annabi to zai ɗaɗaɗa maka farko ya kuma daɗaɗa maka ƙarshe. In kuma ka ɗauko da babban aji, ɗaba bihi badu'u tun daga badu'ul badi'i, farawa faruwa, ko shi sa ya zama wato alwujudu ba sifar Allah ba ce samuwa. To akwai sayyidu ha ko sayyidul wujudi. Kaga in nace maka sayyidul wujudi sai ka ɗauka, in na kusa ciki kuma sai ka rikici. To da ba bishi ba duk nan farkon ta yi daɗi da ya zama da annabi ta fara. Wa maktabu cika maki ba ya yi daɗi da ya zama da annabi aka cika. In muka ɗauka ta ko ina kenan. Usajil fi luqa layli wa fi niyamun wa jamnikal mazalil magraman jishehu. Usajil fi alwarqa, ina jujjuya wurkoki na yaban annabi Muhammadu laili a wannan daren, wasira fi lokacin da maƙotana niyamun suna bacci, wajen wani kalma zalibi magraban i kuma sannan wato kun dukukina kuma tuna suna cikewa da kwararar hawaye tamkar ka tsumbula guga ka jawo, ko kuma tamkar kwararar indararo in ana ruwan sama, haka nake zubar da hawaye saboda soyayya ta ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuna jin yadda abin nan yake? Na sabo ya kamata mu rinka yi, in muka natsa kuma mu ga yaya za mu yi ƙoƙarin downloading ɗinsa a cikinmu. Ni ba na jin zancen Shehu in wuce, shi sa an na tafakkuri a cikin baitin ina faɗa sai ka ji haka yake. Ni Shehu yi zance ƙoƙari nake in gani ma in za a iya shiga. Shi sa na ce ni ba Shehu fasa ba ne, ba wai Shehu na an ce Shehu a fasa ko Shehu a ihu. Ni ƙoƙari nake in ga Shehu a cikin gabaina, ko ba haka ba ne ba? Ya ce idza fara khairun nasi, ni ma in ga in Shehu ya ce to ni ma na ji dan ya ce mana wa man haluhu hali madad da hali, duk wanda halin ya zama halina zai ta ɗaukaka. Na kuma gwada na gani. Eh mana ina ta jin juyawar ku kalmar zamiri maganar kuna zai mudurran lafzi fi zikir wasfihi wa ahsin bi wasfi al-badri durran munazzama. Unazzumu ina tsantsara durran lafzu gwalagwalan lafzai. I annabi ba da kamar ɗin zance nake yabansa ba, da gwalagwalan zance nake tsantsara su nake yaban annabi Muhammadu. Fi zikir cikin ambatan wasu bihi siffanta manzan Allah, ko ba haka ba ne ba? Wa ahsin kai ma kyautata bi wasfil badri cikin siffanta badru annabi Muhammadu. Wata daren 10 wani bal ya wuce nan. Wani sahabi ya ce wata ran manzan Allah ya fito cikin tsakar wata, sai na ce bara an ga da annabi da wata wanne ba haske. Ya ce da na kalli watan ina kallon annabi sai ya ji saɗe man idanuna. Wallahi manzon Allah ya fi watan haske annabi Muhammadu. A wata waƙa na ce kai wai ka gane abin da ake nufi?
Kowa in ya shiga rana, ranar za ta fi inuwarsa, ko ba haka ba ne ba? In annabi kuma ya shiga ranar ba na cewa yake haka wani dan uwa tuna da tunaninka. In ka je bayan ranar wallahi sai kaga inuwar ta dan annabi ne yake haska sai na Muhammad Rasulullahi. Da za ka samu ikon zuwa bayan rana, to da ka ga inuwar ta a can bayan ta, saboda da ga haska ta a nan sai na Muhammad Rasulullahi. Albadru durran munazzaman lu'lu'in nizami za ka yi wa annabi ba common ba. In za ka ɗora wa manzon Allah kalma cikin yabansa, tantance ta, ka zaɓo wata tafi kowace girma ka ɗora ta akan annabi Muhammad. Haka Shehu ya ce, sai ce Muhammad. To akwai wani sirri a nan, kun ji ya fara da a a a guda huɗu ko? To Allahu ta cika kenan ko da cika a a a guda huɗu, ta ƙarshen kallafe ta zama haƙuri. Allahu ta cika, to sai ce Muhammadu. Dan Shehu kakka zaci da kai yake komai, da lissafi yake. Da ya ce abal kalbo abitu usajiru unazzu, sai ce Muhammadu bayan Allahu ya cika. To kakka ce me yasa yau bai fara da bismillah ba, kai ne dai baka gane ba, ko ba haka ba ne? Ya Allahu na an fara da shi a a a guda huɗu ko, sai kuma aka ce Muhammadu. Muhammadu mai kitabul futuhat sayyidi in ji shi wa khatimu silkin rusul katman kuma muqaddam. Ai wannan zance da girma yake. Sai ce Muhammadu, wannan mai babban suna ya kai na Muhammadu Rasulullahi. Miftahul futuhat shine mabudin buɗe buɗe ko Allah ya ce kuntu kanzan makhfiyan, ko kuntu kanzan makhfiyan lam u'raf, ko fa ahbabtu an u'rafa fa khalaqtu khalqan, ko fa bi da 80 da 92 arafuni aka sani ko. To shi sa Shehu ko a nan ciki ne sai fa na sha'atu mukan ziyatul haqqi wa da huɗu zaka atana za mu zo ko. To Muhammadu shi ne mabuɗin buɗe-buɗe, duk abin da ka sani annabi da ya buɗe shi, ko ba haka ba ne? Ba halitta ba ce shi dai Allah, ba halitta ba ne. Saboda haka a wajen khaliqu yake, saboda shi ne khaliqu ko dukkan wanda ba Allah ba kuma sunansa makhluqu ko, shi kuma Allahu shi kadai ne khaliqu, ko ba haka ba ne? To ta kankani halitta, to da wa aka yi? Ka ce mun annabi Muhammad. Da wa aka yi sunaye? Ka ce mun annabi Muhammad. Da wa aka yi kamanni? Ka ce mun annabi Muhammad. Da wa aka yi taswirori? Ka ce mun annabi Muhammad. Da wa aka kirkiri ilimi? Ka ce mun annabi Muhammad. Da wa aka kirkiri fahimta? Ka ce mun annabi Muhammad. Da wa aka kirkiri rashin fahimta? Kaga shi dai Allah a cikin sa babu fahimta ba rashin fahimta, ba ganewa ba rashin ganewa a lokacin da yana Allah. Kai ne kake da ganewa da rashin ganewa, saboda an saka a matsayin ma'auni, ko ba haka ba ne? Kai ka san shi, a Allah babu wannan. Saboda haka kaga duka wannan da annabi aka yi su. Ka san a Allah babu jahalu ko wani jahalu muhallu, ko ba haka ba ne? To amma mu akan mu akwai ilmu akwai jahalu, to duk da annabi ne. In ka kalla ka gane annabi ne, in ka tuna baka gane ba amma annabi ne, in ka tuna ka gane annabi ne, in na faɗi yare ka fahimta annabi ne, in aka yi tana baka gane ba annabi ne. Ba fita mu fito ha take. Sayyidi shugabana wa khatimu sulki rusuli, kuma cika makin zirin annabawa, khatman cikawa ce muqaddaman wadda kuma ta take rigayi, ka riga su kuma ka zo a ƙarshen su. Imana na ce ya wannan abu yake a wani bai. Na ce ka ji asali ya zama bawa, subhanallahi. Ko da kyan muka yi nisa a diwanin nan za ku ji zantuka shi ya yi tsarki a kan annabi. A wani gurin ka ce ka san ce ta akhara ba'da rusuli wa huwa muqaddamun fa ziddun bi ziddin. To shi ma ba kenan. In Shehu ya ce hayyara kalbu huwa lubbu, to kai kuma ya kace in zuciyar Shehu ta buga da tunaninsa akan annabi ya zama na farko kuma shi ne a ƙarshe, to kai kuma ma shi ne zai ƙarshen annaba ko shi ne na farkon su. Wato saboda shugaba hijabul a'zamu baraka ji Sai aka zo da risala, ku yi mun afuwa. Wai bai taɓa ganin Jibrilu ba. Wai ko wai bai taɓa ganin Jibrilu ba. Wai har kirkice saboda ƙwarewar da'awa kawai ba. Kuma shi ke na Qur'ani ya tabbatar zammilu ni ya ayyuhal muzammilu ya ayyuhal mudassir, kawai aka tabbatar aka ci gaba a haka. Amma a ƙarshe ya ga wajen ya Umar a tadri man ana ko da mai a san waye ni, ya ce farkon abin da Allah ya fara halitta ni ne, ba fa hali nake ba, ko ba haka ba ne ba. Yace kai ina zama annabi fa arif bin muwassi tun wala adama wala ma'a wala dina wala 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 har malaika Jibril baya na. Kuma wai nan kuma wai bai taɓa ganin sa ba. Ka san akwai hijabi. Ina fata mun wuce nan abin, mun wuce shi, alhamdulillah. Muka taba bihi na la kullal anbiya'i manalahu bihi zinatul hadarat wa qira'atima bihi da annabi Muhammad ne na da kullal anbiya'i manalahu. Dukkanin annabawa suka samu abin da suka samu har annabtar. Wasu suna takaitawa wai mu'jizatu, ba kuma iya mu'jizatu ba ne, har annabtar ma annabawa da annabi suka zama. Ko ka taba ji Allah ya kira wani da rasulu wanda Muhammadu wa Ibrahim wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa Yahya wa Yunus wa Isa wa Musa wa Sulaiman wa kaza wa kaza wa kaza, amma ba wa Muhammadu sai dai ne Muhammadu Rasulullah, ya Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Ko ba haka ba ne ba? Wa ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Ko ba haka ba ne ba? Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah. Shi sa Imamu Muslim ya ce inda Allahi Rasulullahi, a gurin Allah ma manzon Allah, manzon Allah yi mana. A nan gun akwai wani karatu na ma ba lasifika da zan faɗa. A ka kai yi haƙuri. Inda Allahi Rasulullah to bihi na da kullal anbiya'i mana. Dukkanin wani abu da kaga wani annabi ya samu a bayan wa in akhadha Allahu mithaqan nabiyyin ne ko lama atitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Da akwai annabin da bai yarda ba za a aiko shi. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا. To tafi kai Adamu, tafi kai Nuhu, tafi kai Salihu, tafi kai wannan da baka yadda ba ba kai wallahi. Kuma sai ka yadda zaka zama annabi retired sun zai zo a zamanin ka. Ya Ibrahim, ka yadda in na turo ka kana existence, sannan kuma na turo manzon Allah a zamanin ka zaka yi retired nan take. Sai da ya ce ya yadda, sannan aka turo shi. Na da kullal anbiya manalahum kenan ko bihi da annabi Muhammadu ne zinatul hadaratu aka yi wa halarori ado ciki hadda ta Allah iman. Duka bazantar ana yi ne da samuwar hasken Allah, ko ba zancen ba ne? To waye samuwar hasken, waye hasken Allah ne? Ba manzo Allah ba ne? Kad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin. Allah ma ya kira shi nuru. To duk kuma komai daga wannan hasken ya faru. To ya kace jefan cewa shi sa ne ban ji mamaki ba da Allah ya ce annabi ya taka ta fadarsa da takalmin wani. Ba maganar annabi, ana maganar wata fada, ana maganar annabi da Allah, ana maganar fada ne? Ai ba maganar fada. Zan baka zancen nan. Qur'ani ya sauka da wahayi, hadisi kudusi kuma ya saba. Kaga ya kalli gefe ina tambayar. Qur'ani mala'ika Jibril ne yake kashi, ko ba haka ba ne? To shi kuma hadisi kudusi wa yake kashi? Zaka ji sai Allah ya ce, to a ina ya ce kuma wa ya gaya mai? Ba mu gane fa manzon Allah. Bihi zinatul hadaratu, da shi hadarori aka yi musu ado wakil. Ka girmama manzon Allah, girmamawa ta tauƙiri a cikin zuciya. In aka kira manzon Allah ka shiga taitayinka. Wato ina so in ga in ana kiran annabi an nasu.
Ina shiga wani hali na zo maulidi na ga ana raina manzo Allah. Yanzu sai in ji na tsana gun, saboda ni gani nake in na ci gaba da zama za a turo mala'iku su kakkare ya hankali. Lokacin da manzon Allah ya je ziyara gidan wuta ya ce a buɗe, mala'ikan ya ƙi sauraron sa, ya Allah ya ce kai ya kawo masoyina, ya firgice, ban san kai wanda ya buɗe wutar, kuma annabi ya shiga ta kona shi. To ka girmama manzon Allah, girmama ta tauki wa azima, zuciyarka ta girmama annabi, wa azima gaban su girmama annabi. Kira manzon Allah, ka bayyana da khushu'inka da inkimashinka. Baka da kamar manzon Allah, babu da kamar annabi. In aka kira manzon Allah mu rinka shiga taitayi, no mata how ko wanda yake ambatan koya yake, kawai an kira annabi ba wanda yake kiran annabin zaka kalla ba, a'a wanda aka kira. Ban taba amsa maulidi don wanda ya kira ni ba, sai dai ina ansawa don wanda aka kira dan sa. Tafiya ta ba irin ta mutane yake ko an kira maulidi dan annabi, to na ansa dan annabi ba don wanda ya kira. Rasulun min al-maula wa Adamu lam Rasulun min al-maula wa Adamu lam yakun wa yabqa rasulan da'iman. Rasulun min al-maula, annabi Muhammad manzo ne min al-maula daga Allah, wa Adamu lam yakun, tun kan annabi Adamu ya kasance. Wannan na ja wannan hadisin ko shi annabi Adamu da taɓo da ruwa ne tasirinsa ko shi kuma annabi Muhammadu da bai da ne tasirinsa ko bara ma gwari gwari. Yanzu aka ce kowa in ya jawo suka koma a asalinsa,
Ka koma wajen cikin kai za ka koma cikin iyayenka, su ma cikin iyayensu, su ma cikin iyayensu, su ma cikin iyayensu, su ma cikin iyayensu.
Ko ba haka ba ne ba? Su ma cikin iyayensu, su ma cikin iyayensu, shikenan. To shi kuma annabin aka ce koma ba kullum sai ya koma. Yawa, to haka take yi. Rasulun min al-maula wa Adamu lam yakun wa yabqa, kuma zai wanzu rasulan yana manzo da'iman har abada da mu'azziman, kuma abin girmamawa. Fa nash'atuhu kasiyatu haqqi wa lidhaka atana qasiman wa muqassiman. Nisha'i taruwar manzon Allah kanziyatul haqqi, kanziyatul haqqi ita ta tattace a ce Allah ɗaya ne. Ka ji wani zance? Ita ta tattace wato alhaqqu nan ta Allah ce. An fahimta? Wahadaniyar Allah ta samuwar manzon Allah ce ta tsayar da ita. Imana ba daga buruzu kuma sai aka fara ganewa ga Allah ga abu ba, ko ba haka ba ne ba? Ai daga buruzu ne, amma da a cikin Allahu kuma ake gane nan ne Allahu, nan ne kuma abu, ba kuma wani Allahu ba abu, ko ba haka ba ne ba? Sai da aka yi buruzu aka samar da hasken manzon Allah, sannan aka ce wannan sarki ne, wannan kuma bawa ne. Sannan kuma sai shi wannan bawan ya ta kaɗai ta Allah, san aka samu hadaniya ko? To ba dan annan wada ba za a samu hadaniya ba. Wallahi da ya ce mana da shi da Allah ne a cikin Allah ta ne. Da kuma ya ce mana Allah ɗaya da kuma kan saka sai akwai wani Allah ba. Shikenan. Mu ko ba da muke. Allah ya mu yi ko. Kan su da za ka a tara shi ya zo mana qasiman ko mai rabawa wa muqassiman, kuma abin da ake rabawa. Shi ne mai rabawa kuma da shi ne abin da ake rabawa. Sannan zance da girma yake. Ba kuma girma tun da ya ce Allah ne mai bayarwa wa ana buƙatu. Ko? Komai na Allah ne, na ce Allah ya ce da isar da mulkin da komai ya ce na Allah ne, to sai me kuma? Eh? Uluhiyya ce ba kai annabi bai shiga ciki ba. Jama'a, a ce masa Allahu to shi ne ba zai yi ba. Amma komai na Muhammad na Allah ne, amma ya bawa annabi. Ko ba ga wani ba? To ita ma din ba a kowa wa malamai ta izra mai ta ba. Walakin na malama.
Fa ayu jami'in rusuli ayu Muhammadin fa minhu ilayhi kullu sha'anin mu'azzam. Ka zo da barka dukkanin wata baiwa da ka gani ta wani annabi ko ta karama ko ta mu'jiza, ayu Muhammadin ta manzo Allah ce. Ai ta ne cikin mu'jizozin annabawan da annabi bai ba. Ko Annabi Musa ba shi aka yi saki ruwa har aka je gaban ruwan bai da iko da ruwan, ko ba haka wani ba? Qalu ya Musa inna la mudrakuna, qala Allah, ko ba haka ba ne? Inna ma'i rabbi sayahdi. Yana yin wannan imanin sai aka ce to ɗauka sandar buki ruwan, da ya yi rawa sai a bar shi. Shi sa wani malami ya ce tawakkal ala rahmani in kunta aqilan, ko ba haka ba ne ba? Da ya yi rawa sai Allah ya bar shi. Da aka wurga Annabi Ibrahim kan ya shiga wutar wannan ya zo, da ya yi rawa sai a bar shi. Yace hasbi Allah wa ni'mal wakil, kan yadra an ce ya na rukuni bardan ma kai la ilaha illallah wa salamun ala Ibrahim. To haka yo kuma akwai wani annabi da ya fitar da ruwa daga tsatsan yatsu, kuma shi ba famfo ba ne, sai na Muhammad Rasulullah. Annabi fa wato dole fa abin da fa sai annabi waje mutu ba, saboda ya karar da su. Wallahi duk inda tunanin su yake a kare Allah ku yi musu uzuri, ni na wasu da na yi musu sai kai ya ba ce annabi ya mutu. Wasu suka ce addinin ma mun daina, sai da kyar an shiga shagabu malam. Fa minhu ilayhi kullu sha'anin mu'ammaman, kullu sha'anin, kowane sha'ani mu'ammaman gaba ɗaya fa minhu daga annabi ne, kuma ilayhi zuwa ga annabi. Wannan zancen ba zai yi a Najeriya sai dai ya riƙa kewaye kowane abu gaba ɗaya mu'ammaman gaba ɗaya ka gangama ko ina, fa minhu daga annabi Muhammad ne kuma ilaihi zuwa gare ku. Daga ina ake ɗauko Qur'ani? Shi ma Jibrilin bai san mai faɗan ba. Sai wata ran sarki annabi Muhammadu ya so gwada ma waye shi, sai ce ina kake karɓo wannan abu? Sai ce a wani guri ne, ni na je kawai wani yanki yanki ne zai a garin zuwa ga ma. Ce to gobe ka je ka buɗa. Ya sai ce ka buɗa yanki ne. Yana zuwa yana buɗa sai ga annaba a haka a ciki. Sai na Muhammadu Rasulullahi. Kaka ce me sa na faɗa? Allah ma ya ce wa ma wala ta'jal bil Qur'ani min qabl, wala ta'jal bil Qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu huwa qul rabbi zidni ilma. To kan malaika Jibril ya je ya je shi. Malaika Jibril ma in ya zo yana karanta mai kan ya je ya je. Wannan zai ce daga cikin wahayi. To saura biyu kuma, ita biyun ɗaya daga cikin shi ne annabi ya ji wahayi ne wannan a cikin ransa, ya abu ya daidaita cikin zuciyarsa, ya ji wannan fa wahayi ne, to ya zama wahayi. Ɗayan kuma ya mafarki a ce masa kaza kaza, to nan ma ya zama wahayi. In banda mai zartarwa da aka saukar da ayar nan ta surar da ɗan adam mai rubuta wanda ya rubuta ya rubuta ya rubuta sai sai tabarakallahu ahsanul hakimin, sai manzo Allah ya rubuta shi ma Qur'ani. To kun yadda da maminu ku ilai kun da sha'anin Muhammad? Eh, duk da shi wannan mai rubutun ya zame saboda ya ci gaba ya ce shi Qur'anin ba ai nake gayawa annabi tun da aka yi mai wannan sai ya zame, manzo Allah ya tsine mai. Mawahib rabbul arshi da Muhammad wa rahmatuhu wa huwa rahim fa akrima. Mawahib rabbul arshi, kaga da Muhammadu da ya sahi kenan in ji musulmi. To mawahib rabbul arshi wannan kyauta ce ta ubangijin al'arshi da ya mana, mun gode. Wa rahmatuhu kuma rahamarsa ce, wa huwa rahimu da dai annabi ne mai jin kai, wa huwa rahimu da dai annabi mai jin kai shine kuma mai jin kan. Fa aka ma ka girman manzon Allah ya ji barhawa ya ce bashirun nazirun muqsidun wa huwa qasimun jawadun karimun basidul kaffi mun'iman wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina son shi. Bashirun mai bushara da aljanna ga wanda ya ki, nazirun mai gargaɗi ga wuta ga wanda ya saba wata, muqsidun adali ne annabi Muhammad na inna naha La ilaha illallah. Shi kuma mai rabo ne. Kafin zamanin manzon Allah a wani hadisi ya ce kan ku kira ni da Abul Qasim. Sai bayan ba manzon Allah ake kiransa da Abul Qasim. Saboda wannan Qasimun ta wannan huwa muwaffi wa anal Qasim. To kasu kira shi Abul Qasim. Kaga ni suka ce Abul Qasim ai kina ya ce ta Qasim ko sai ya hana su. Amma daga bayan malamai an ce to jawadu Annabi Muhammad jawadu ne, yawan kyauta, karimun mai girma, ba su da kasbi. Kafin manzon Allah abu ɗaya ke mu ni'imar in ya ma kyauta sai ka kyauta. Tun da kake ka taɓa jin da kyautar za ku mai 100, aka ce na gode, cin ƙara ba 100, ya ce na gode, cin ƙara ba 100, sai ya ba sai wannan ba shi da ya ce a'a, sai to ashhadu an la ilaha illallah. Wai shi gani ke daga gaske ne. Bayan an da daga Hunaini su kuma ci 100, sai na gode, ya ƙara ba 100. Shi wato bai san annabi ba ko? Idan annabi ya ga dama ba haka kawai zai yi mana kuma su taho. Adam tara kuma ba sai ta hanka ba, ba yadda za ta yi wallahi. Muqaffa abun bi annabi Muhammad abibun abuntacce wa hawa ko rusul mujtaba, shi a cikin manzannin ma zaɓaɓɓe ne kuma. Habibu ilahi al'arshi, masoyin ubangijin al'arshi, bada'an a farko wa muhaddaman kuma da a ƙarshe. Allah bai so wani ba a farko kamar yadda ya so annabi Muhammad. Haka nan Allah ba zai so wani ba a ƙarshe kamar yadda ya ce san annabi Muhammad. Aba soyayya da abin da annabi ya zartar cikin hannun Allah ta zartu. Soyayya ce ɗan uwa. Annabi bai fa Allah ba ko kaɗan. Annabi ba san Allah ba ne. Amma kuma duk abin da annabi ya ga dama yana yi a hannun Allah, me ya jawo? Soyayya. Saboda ka bari da soyayya ɗan uwa. Yanzu kai ma daga kasuwa annabi Muhammad shi kenan. Sai kawai ka kana yin yadda ka so a hadara Muhammadiyya. In kuma ka samu hadara Muhammadiyya ba ka samu hadara Allah ba. To Allah bai so wani ba a bari da makdamu kamar Allah. Wa abu wasu su ce manzo Allah ne fari, wasu kuma su ce fararen mutane yustasqal gamamu bi wajhihi, wato ana shayar da su. Amma ni na fi zaɓar wa abu yadda a ce manzon Allah mai farin launi yustasqal gamamu da gizagizai suke shayarwa bi wajhihi dan girman sa. Subhanallahi. Bihi nara laylul jahali iskara musliman, da annabi ne duhun jahilci na rayi haske iska na musulman lokacin da duhun ya duhunta ana wannan ko hasken manzon Allah yana bayyana shi kenan, ko ba haka ba ne ba? Akwai wani mutum yana yin rubutu a da Amurke ne, ku rinka duba article ɗinsa, sunansa Harun Yahaya. Ka ce harunyahaya.com, za ka rinka ganin rubutu su biyu ne na tashin hankali. Ya yi wani article akan Allah. In kana duba littattafansa za ka ga article ɗin da zan faɗi sunan title ɗin article ɗin ba, amma ku rinka duba Harun Yahaya, wani mujtahidin sufi ne a wannan zamanin, bature ba sufi da haka su sun yi aiki ba ne ba. Allah ya kara musu karamar lafiya. قلوب جميع الخلق أحيا بنور رسول الله، أحيا بنوره وألسنهم أحيا فزكى وعلم. Kai bara ne da sauri. قلوب جميع الخلق, zukatan dukkanin halitta baki ɗaya, a haya bi nurihi, sun rayu ne da hasken annabi Muhammad. Wa alsunahum, haka na su, haka na harsunansu, a haya sun rayu ne da annabi Muhammad. Waye zai da la ilaha illallah?
Manzon Allah.
Eh?
Manzon Allah.
To annabi Adam ma sai da ce la ilaha illallah sannan ya shigo. Sai da ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sannan ya shigo. Kuma da bai faɗa hakan ba wajen shigo ba. Me dalili na? Annabawa su ne musulmai da mu. An fahimce ni? Sunan annabawa musulmai da mu. Ko samma kuma musulmi da min qabla fi hada li yakuna rasula shahidan alaykum wa takunu shuhada 'ala an-nas. Annabawa da mu ne musulmai da muka sallama wa Annabi Muhammadu.
Manzon Allah.
To su al'ummar su kuma ba sunansa hakan ba, sunan su dai wani abu kuma haka na gani cikin anwarin Muhammadina al'anin Muhammadiyya min al-mawahib al-ladunniya na Nabi Yusuf al-Nabhani, haka yake. Wa zakka fa zakka, sai suka tsarkaka da mai da la ilaha illallah, wa Allah ma suka sami ilimi da Annabi Muhammad. Wa wallahi la tulfi li Ahmad thaniyan fa Ahmad farqun jawhar lan yuqassama. Wa wallahi ya ce na rantse da girman zatin Allah, la tulfani Ahmad thaniyan, ba za a taɓa samun nabiyin Annabi Muhammad ba. Shi sa na ce yadda Allah yake wahdahu la sharika lahu a muqaminsa, haka shi ma manzon Allah a muqaminsa wahdahu ne la sharika lahu. In kai mun sulfiya kuma zan baje ka. A to lissafin nan daga 313 ya fara. Duk lissafin sai ka ji akwai mara yana da shariku kenan. 313 aka cire 20 da nan, aka cire 25 ko aka cire 5 kuma aka cire 1. Wa haka wala sharika lahu kenan shi ma a muqaminsa. Ko haka ba ne ba? Saboda dukkan su suna tafiya a biyu, 312 za ta rabu da biyu, ko ba haka ba ne ba? In ka raba 313 da biyu za ka ga saura ɗaya, shi ne ɗaya. In ka raba 24 da biyu za ta shiga, ko ba haka ba ne ba? In ka raba 25 da biyu za ka ga saura ɗaya, shi ne ɗaya. In ka raba 4 da biyu za ta shiga. In ka raba 5 da biyu za ta shiga ta rage ɗaya, shi ne biyu. Ka yi kuma shi ma da kula shi kusa ne. To babu na biyun manzo Allah. To Ahmadu ka ga Annabi Muhammadu fardun faradi ne, ka ji ya gaya masa ko? Jauharun asali ne, wato a yaren tauhidi in aka ce jauharu asali kenan. An fahimce ni? Wato mai tura suke kiran asalin da ake gina abubuwa da shi, zarratu ko? To shi sa a yaren tauhidi aka ce shi Allah ba jauharu ba ne, bai kuma arabu da jauharu ba, bai jingina da jauharu sannan ya samu ba, shi kuma ba wannan jauharin ba ne. To Annabi Muhammadu ne jauharin ko? Asali ke. Ba ni da lokaci da na ya tsaya akan jauharin nan ma na mana magana. Yanzu akwai abin da ake ce ma ƙwayar halitta a jikin kowane mutum da ake cirewa a nan, to jauharin shi kenan. An fahimta? Ana cira kowane iri ne kai, yanzu aka cire ta ana so a yi robot ɗinka, ana cira kawai sai a yi wani irin ta, to jauharin ta kenan. Haka ne? To shi Annabi Muhammadu jauharin kullu da kulliya ne banda Allah, a kansa ake gina komai. Ina fata muna gane. Lan yi kasi ba zai rabu ba, shi ne jauharin. Kaji da na ce wahda la sharika lahu ne, kaji shehu yayi yaran sa ko? Ni na buɗe wahda la sharika lahu, ya ce baka fardu, waye fardu? Ai abin da bai da nabi ko? Jauharu asalin da ba ta da wata abu, komai a kansa yake. Lan yi kasa ba kuma ce ba zai rarrabu ba. Kaga dai ko? Alaihi salatu lillahi wa salamu ma al-ali wa sahbihi kiram zawna ma. Amincin Allah, salatin Allah da amincin su tabbata ga manzon Allah. Ma al-ali da alayen manzon Allah masu tsarki. Allah ya bani albarkar su. Allah ya sa an gama lafiya da su. Alayen annabin da ya ce, shehu ya ce, bihi aka ji kauni khadima janabi. Malam zauna nan, zauna nan, zauna nan. Bihi aka ji kauni khadima janabi. Fata khadimuni a hadin zarar sanayi. Allah ya ba mu albarkar sa. Ma'al ali da alayen manzon Allah da duk wanda bai bi ya tabi. Eh, ka bi su kuma ka tsira. Shehu a muƙamin ali ta kai ya nuna wani an ce ya bace kuma ka labari. Ya mara shariki bai fito ce kai sai bace. Aka ce wai haka kyawawa ba zai tashi ba, shehu da ya shiru. Bai ba ta amsa ba. Har wannan tambayar an tambayi Muhammadu Arabi. Aka ce shehu an tambaye shi an ce wai wannan wanda ya bace din ba zai tashi ba ko a kiyama? Ya ce to shehu shiru ya kuma shiru za mu. Bai ba da amsa ba. Ina tuna muku alayen manzon Allah mu riƙe su gaga, Allah ya ba mu ikon kulawa da su.
Wasu da sahabban manzo Allah, Allah ba mu ikon girma masu alkiramu masu girma zawin da ma ma'abuta girma. Fa in tas'aluni an habibi wa sayyidi fa taha habibullahi mal ghayru ma wa. Fa in tas'aluni, idan ka tambaye ni an habibi, ka ce min waye masoyin ka, ya Ibrahim, wa sayyidi kuma waye shugabana, zan ce maka wallahi ɗaha ne. Faɗa zan ce maka wallahi ɗaha ne habibullahi masoyin Allah, malkairu ba wani sa ba, ma ya ce ba wani fa annabi Muhammadu ba, wa ma ya ce fa na ƙara ce maka ba wani annabi Muhammadu ba. Shi kaɗai ya ishe ni malam. Kai idan mun san manzon Allah da sahabban da suka taka wasu kauci, sai kai ga wasu mala'iku mutane kamar mala'iku annabi ne ba. To in na kabar da ya tafi shi kuma ya yake? Wato ba hijabul azamin nan da ake kiran annabi kawai mu bashi annabi. Me zai sa mu ce maka haka? Sai za a kira wata ko dai ba za mu akwai na gurin ko فوقتي وساعتي تركت لذكره صلاة ومدحا منه قد سرت جيلبا. فوقتي da duk lokaci na in shi Ibrahim, wa sa'ati da duk sa'o'ina taraktu na sarrafar da su da zikiri cikin ambatan annabi Muhammad. Salatan in ka ganni salati nake wa madahan ko kuma da yake minhu daga gare shi kad hakika sirtu na zama da laban wani wata cikakke da cikakken haƙi. Wani abu ko ya faru ko bai faru ba? Kamar rama darki ta ji abu, subhanallah. Kamar rama darki fi ishtiyaqi nabiyina faqad rama amran mustahalan muharrama. Wanda ya nufi cimmin cikin shauƙin nan nawa a cikin annabi Muhammadu, to qad rama haƙiƙa ya nufi amran wani al'amari mustahalan da ba zai taɓa yiwuwa ba, muharraman abun haramtawa baka isa ba. Yace ba za ka kwatanta maka in baka gane ba, kamar babu masjid badin yau mafi akoke in kana so ka cin maka kwatanta kamar wani mutum ne da yana nan ɗin nan yake so ya taɓa wata zai yiwu? Wa man rama aukan amsu ko wanda yake so ya dawo da jiya ta dawo yau zai yiwu? Wa aiwa ba ko ya dawo da shekaran jiya ta dawo jiya zai yiwu? To ba zai yi ba shi ya ce to kuma ba shi. Yace in baka gane ba kamar rama darkar wasu mai aidan tazakkaru. Har ya ce haka nan kamar waɗanda suka nufi isa mutuƙa cikin siffar ta annabi Muhammad. Kan aksaru suna nan da yawa, walakin na sai dai kad zadaru sun bar wani feji mutarajjaman da ba su cike shi ba. Subhanallahi. فآثرت حب المصطفى دون غيره ولو أم كلثوم ولو كان مريم. Na fifita san annabi Muhammadu, na fifita san al-Mustafa zaɓaɓɓe duna gairihi saman dukkanin waninsa, ko da Ummu Kulsum ɗata ko Maryamu, na fi son manzan Allah a kanta. Annabi ya ce imanin ɗan ku ba zai cika ba sai ya fi so na a kan kansa. Wa zati ahabba ilayhi min zati wa itrati ahabba ilayhi min itrati. Mun amsa manzon Allah, mun fi son ka akan kanmu, mun fi son zatin ka akan zatin mu, kuma mun fi son zuriyar ka akan zuriyar mu. Mun amsa annabi Muhammad. Shi ne Shehu yake gaya maka fa wallahi ya ce ma fil qalbi hazzun bi ghairihi, ya ce na rantsa da girman zatin Allah babu daidai da dukkan ƙwayar zarra, rabo daidai da dukkan ƙwayar zarra a cikin zuciya na wani annabi Muhammadu babu gurin sa. Fa gairu rasulullahi ni wani manzon Allah ma laysa li ta'lama wannan shi ba.
Kaga na san ka ta cikin annabi ne. In baka zo da annabi ba, kai virus ne wanda yake corrupted virus ne, kai corrupted device ne kai, wanda ya cika da virus da kwamfuta ba ta gani. Ka je ka nemi antivirus na salati da la ilaha illallah a wanke ka, aka zo aka tona ka, sai a ci gaba da ganin ka. Ashara ila muslim fasala musalmatan. Da ya ishara da girgije nan take ya fara sauka wa izra wa masal ma'i lokacin da ya so a ɗauke a saka mulhaman nan da nan a cewa kuma girgizar ilhama a wani na ba adala kawai sai fara tarewa kai la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Kan sarki wanda Allah ko ashara ila mujrim da ya ishara da girgizar kawai sai fara saukar ruwa. Wa izra wa masal ma'i lokacin kuma da yake so a ɗauke ruwan nan take a saka mulhaman sai ruwan ya riƙe lokacin da aka masa ilhami. Subhanallahi. Wa inna Quraisha ce wata hakika Quraishawa ayyabu sun aibata manzala kuma kansu suka aibata. Yau ba ga ya girma ba, ga musulunci a Kano. Wa kaddaru sun yi ƙoƙarin kuma kaskanta annabi Muhammadu, sun kaskanta kansu, ko ba haka ba ne ba? Wa in kazzabu da suka karyata, kad anzal haqqu hukaman, Allah ya saukar da Qur'ani zama mai rarrabewa. Al-haqqu ta Qur'ani ce dama, akwai al-haqqu Allah, akwai al-haqqu manzon Allah, akwai al-haqqu Qur'ani. Al-haqqu kan ta zo a dalili na farko to Allah ne na ba da da in ka ji ta zo a na biyu to Muhammadu. Wa qul jaa al-haqqu to annabi kenan. An bai ce wa qul ba Allah ne ke faɗa ba, to kaga ba ta cikin ko damiri na farko. Amma aka ce al-haqqu min rabbika, al-haqqu min rabbika, ko rabbu Allah kenan, ka idafa ila wanzan Allah, to al-haqqu ta zama Qur'ani ke. An fahimta? Amma in ka ji babu kowa an sa al-haqqu to azabu ke, to nan ba al-haqqu ta Qur'ani. Wa atama azaban da ya fi kabbihi fa ya ajaban min rabbihi fi ajaba. Wa atama azaban manzon Allah ya tarwatsa runduna, sarki ne fasa taro Muhammadin Rasulullahi ya fasa su bi rabbi kabbihi da wani jifa da yake tafinsa. Fa ya ajaban shi ya ce ya abun mamaki min rabbihi, ya ce daga watsawar dina hajjama lokacin da suke tarwatsewa, ya ce akwai abun mamaki kawai daga dan tsaro watsawa zai tarwatse.
Wani mutum.
Eh, ya ce rabaita ƙawata wannan ma rabaita, na rantse da Allah ba kai ƙawata ba. Wa inna hasifatu salatin dirjali fama ma'awa fala ma'awa, ya ce wannan sifa ce. To sai Allah ya ce rabaita ko ba ga wani wa ma rabaita iz rabaita walakin Allah rama. Eh, ba dole a tarwatse ba mai jifa da jifan Allah. Subhanallahi, sai na Muhammadu Rasulullahi. Kai wayo Allah, wallahi mu riƙe manzan Allah kun annabi sarki ne da gaske, wanda kuma ya samu manzan Allah sarauta kowa tana faɗuwa ta masa tsaya.
Sallallahu.
Bi hubbi rasulillahi ta'alu Madinati, ko ba haka ba ne ba? Anil mujid wal amshari wal khayr yahdisu bi hubbi rasulillahi ta'alu manarati manarati malki ahadaka tahayyan kusu da me ya annabi Muhammad. Jama'a mu riƙe manzo Allah, gaske ne ba annabi, kada mu yadda mu daina, dama na san ba za mu daina ba. Haka Allahu aqwaman bi nuri hawariqi wa bi sayf yahdi al-ghadr man kana ajrama. Allah ya shirya da mutane da wa da hasken alkhawariqul adat na manzon Allah. Wasu sun bi da aka kira wata, ka san bayan an kira wata shi sarkin da suka gayyato ya koma aka ce kai buƙatar kayarka kuma mun warkar da ita. Ya koma ya ga ta rubo da gudu tana baba, ya ce ya aka take wani balarabe da ta yi mun haka, ya ce ta zo kawai sai na tashi.
La ilaha illallah.
Sai ya fado daga doki ya ce ashhadu an la ilaha illallah.
Ƙwarai
Shi kaga an karar da shi, sai ya aiko da raƙuma. Mutumin ba sai ce shi aka turo ba. Eh, ai sai aka turo ba kai da mutumin nan bai san ka ba. To abun maganin ƙarya hannala gobe a tambayi raƙuma ce to shi kenan. Mutumin ya je kwana gaban nasu da wasu ya kuma kan abu kuma ya faɗa ya kaza ya kaza ya kaza za na je bacin sa.
Aka fito a ke gari aka cewa zai fara, yake ni zan fara. Sai ya yi shiru, an yi shiru suna ka san annabi haka yake musu. An yi shiru. Ya kai goro, kai raƙumi, dan kaza dan kaza. Yin fice da gumi wajen sa'a ɗaya sai da mutane suka ga tun da suke saurara ka shi kuma Muhammad ya gwada mu gani ga shugaban nan yana tashiwa kuma suna kama imana la ilaha illallah wa Muhammadur rasulullah. Da gurin wa aka turo su suka ce gurin Muhammadu Rasulullahi wanda ya ya dace wajen ya tabi kawai ya ce ku zama duwatsu sai ba kuma ke nema ba da na kuma da tunanin duk mai da su duwatsu annabi ke wani sai wasu kuma da takobi ya haɗu da baduru annabi shiryar da su. Na kuce a ce na kusan a ce baduru a nan saboda ita ce ruwayar shi ma da ya mota. An fahimta? To mu ce baduru dan ba za a ce wa sai ya haɗin nahu zai zama kamar akwai sunan adadi ko ba a gaba dan ɗaukar sai ba sifar Allah ba, sifar manzon Allah. Saboda haka mu ce wa sai ya haɗin baduru man kana ajraban wanda ya budurwanci annabi kuma ya take ko ba haka ba ne ba. Yubidu quluban fa'ifatin wa magnaman yubidu juyushan lis-salati araman imana yubidu quluban wanda ya kwarara masa ilimi mai fa'ida ko ba haka ba ne fa'ifatin wa magnaman kuma abin da mutuwa annabi ya zo da abubuwa da yawa ma'arifatul lahi kawai a ce Allahu a gane Allah ake nufi ya ishe ka. Malam na san yayi kan zai buɗe. Yubidu juyushan annabi ya biyar da rundunoni aram ramu masu girma duk da ladi waɗanda suka bata annabi ya kafin nan su yayi laushi ko ba haka ba ne. Salhu an Uhud ko a Uhud ma ba a ci ba da yaki ba ko ba haka ba ne. A Badar mu ne sarakai ka tambayi ba duk kurai sata ko ba haka ba ne ba. Ka tambaya ya aka yi da banu sabili ko ba haka ba ne ba. Tambaye su a hajjaji ka fi su Hunainu an buge su ko ba haka ba ne ba saboda annabi Muhammad. Fa amma guda ul ardi taw'an ko ba haka ba ne karhan wa ta'atan shiryar manzon Allah sai ta ga bai ban fada taw'an karhan wasu suka bi dan dole wa ta'atan wasu kuma suka bi ba dan dole ba. Fa qurbun a ga Larabawa wa qusmun da baibaye arshadal kullu annabi ya shirya da su amma man baki ɗaya duk mun shirya ko mu shirya ba sai ma ma ya ko subhanallah za a ga gagara an ce in yau duk da ya kuce sai buga akan dutse kawai zai yi Muhammadu ne ko shi ma sabon Muhammadu ne ai aka ce ba yau kan bai na kuma au ba ɗau ne yawa dan ba ni na fara faɗa ba kaka ce mun ne na faɗa cewa kan bai na kuma au ba ɗau min Muhammad. Allah ba mu albarkar manzo Allah. Wa ta ata dini wal ilmi wa tuqa kuma har addini ya zo mana da ilimi da tsoron Allah. Wallahi shukran godiya ta tabbata da Allah bin nabi kuma ta tabbata da manzon Allah. Muhattaman wajibi ne ni wannan godiya Allah ya saka mu zala da Allah. Nakan ce akan manzon Allah a haƙƙin kansa bai da buƙatar ya je Badar ko Uhud ko da buƙatar dan mu yayi dan mu ce annabi bai da buƙatar ya je Badar ko ya je Uhud. Shi da matan ya san Allah Allah ya kai dan kai ake ta rigima ba dan kowa ba. Shi sa ɗazu na ce a ce Allahu kawai ka gane ya ishe ka arziki. Yanzu na cewa fa Allahu ka gane ya ishe ka arziki. Wallahi a wannan duniyar akwai wanda sunan God ma da God kawai bai sani ba, bai ba ta da shi ba. A dole ka ce Allah ya saka mu zala da alheri. Wa qad kana fina al-muslimina wa indana ay man ilmin salihun takarruma. Hakika fina a cikin musawar muslimuna musulmai sun tafi da yawa. Wa inda na kuma cikin mu dai ayin masu ilmin akwai shugabanni na ilimi salihu da salihai takarruman ababen girmamawa ko kuma takarruwan dan girmamawa gare mu. Wa fina rijalun sabiquna cikin mu dai akwai mazaji sabiquna magabata ko ba haka ba ne ba. In ka fara tun daga kan Imamu Junaidu ko ka sako ka cire shi da Abdulkadir Aljiyani wanda ya zana wata taswira ta tashin hankali Salahuddin Al-Ayyubi ne kuma ya ɗaga ta. Amin, amin, alhamdulillah, amin, amin, amin. Lasmar Faisu Aliyu Mashishu ko da kuma Aliyu Shazali Kabiru. Subhanallah. Ka ce Ibn al-Arabi, subhanallah. To da jarin ta ji ko nake mun ji Shehu wa inda na lila ka katmun Shehu Tijani kenan har da aka bashi kanzan wani kanzi mudassir abin boyewa salatin Shehu yake salatin Allah wata talimin da amincin Allah su tabbata alama a bisa Annabi Muhammad wa alin da alayensa masu girma wa ashabin da sahabbansa siratan hanya muqawwaman mikakkiya alu da sahabu hanya alu da sahabu hanya mikakkiya. To mun gama wannan harafi kuma insha Allah a nan za mu kwana a fasar diwani. Allah ya ƙara mana narkewa a cikin san manzon Allah. Allah ya ƙara mana miƙa wuya. Wani abu da yake damun mu malam. Za a ce annabi ne abun bi ke ƙwaya. Amma da na ce maka annabi ya ce ba ko ya tafi wa kai ba. Yana faruwa kuma ba. Sai a ce annabi ya ce ko ya tafi wa kai ba. Hada la yumna duwa ta tafi hawa mu ta ba. Sai hawa ma a sallama a kai. Sai hawa sai ya zama annabi ne yake juriya ta. Saboda Allah ya lamunce mana wanda miƙa wuya da Shehu yake ta hanyar kuna mutum yaman mai miƙa wuya, to Allah ya lamunce mana miƙa wa manzon Allah wuyan mu ya yadda ya dama da mu. Allah ya lamunce mana tsayawa akan hanyar manzon Allah da riko da sunnarsa. Ya ke sabilu salamu fi tatabuti ma salat. Ai Shehu ta ji ba kai. Sabilu salamu fi tatabuti ma salat. Zaman lafiya yayya inda annabi ya fito. A wani gurin ya ce sabilu salamu fi ittifa'i sana huwa babu da kada ta zuwa ku. To ga wannan zantukan duk gaskiya ne. Daga Sidi Abdulkadir ya san za a yi Shehu Tijjani ya ba da labarin sa. Ko ba bayan ba waye ce za a yi fata mulma. Ba su kan littafin su a daidai yake kan mu tsaya muna wani rabo rabo muna wasu da kanmu. Shehu Tijjani ce za a yi faira. Ko faira ya ce wa kaddama bata yi da mali. To akwai wanda da san aikin bayyana. Wa kaddama bata yi da mali ya zama da ne ya ga ya ga mana daga shi yawa. In ba gane abu ba wani mai ce kuna ilikan mahadi ya auna wa musu da kai. Yau. Sai a kuri to inda ka hakura shi ne. Allah ya san da wani. Ai tun da sai ya hakura shi ke
Ba za a ce na ba kan sai da ba.
A kan sai da ai na ga malam sai ban mai sai da.
Ai Allah sala bismillah a gaya mana sai da.
Ai da ce
Ai ba wanda zai baka labarin wuta in ba tsire ba.
ana sai ban maza sai da.
Tufa tufa.
Ai inda
To kaji. Wato wayannan wayo gare ku.